Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa, hadisi ya tabbata daga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani, Allah ya ji kansa da rahama, ya inganta hadisi a cikin Sunan Ibn Majah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa babu wani mutum da zai imani har sai yayi imani da abubuwa guda huɗu. Na farkon su, shaida babu abin bauta bisa cancanta face Allah, sannan ya shaida cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ne ya aiko sa da gaskiya, sannan ya imani da cewa akwai mutuwa, sannan ya imani da za a tada mutane bayan mutuwa. Sannan na ƙarshen su, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sannan mutum ya yarda da ƙaddara. Wannan hadisi yana ɗauke da kwanciyar hankali ga dukkan mutum da yake mumini ne, sannan kuma yana harzuka mutum ya bi Allah yanda ya kamata. Duba da cewa Allah shine abin bautanka, baka da tashin hankali a ban ƙasa, kowane irin yanayi ka samu kanka, matukan imaninka bai samu matsala ba. Sannan sanin cewa akwai mutuwa, wannan zai rage maka yawan gorace-goracen mutuwa. Yadda da kaddara kuwa zai sa ka daina kwaɗayin abin hannun mutane, ka koma abin kwaɗayin abin da ke hannun Allah, wanda tabbas duk wanda Allah ya masa wannan ya yi masa gata mai yawa. Allah ka ƙara mana imani, Allah ka ba mu ikon bin annabinka, Allah ka sa mu zamto cikin bayinka da za mu maka biyayya, kuma ka azurta mu daga falalanka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.